1444 insha Allah. Wannan ne wata na ƙarshe a cikin hijira kalenda, kuma muna 28. So kuma wata daman ba ta wuce 29, in ta yi yawa ta kai 30. So kenan by implication, ko ranar Talata ko Laraba za mu shiga hijira shekara ta 1445 insha Allah. Kwanaki suna gudana kuma kwanakinmu suna karewa. Wajibi ne mu riƙa yi wa kanmu izina. Duk mai hankali ya san akwai time da yake ganin a zuriya su ake ganin 'ya'yan ƙanana, ya ce baffawa ne, kawuwa ne, kakawa ne. Kakanu suka yi ta karewa, baffanu suna karewa, kawunai suna karewa, sai kawai gari kai ake kallo a riƙa ce ma baffa ko kawu. A wani wurin ma ku ne kakannun. Wanda yake bayyana mana kwanaki suna karewa. Ba karewan kwanaki ne abun tsoro ba, a'a, alakar mu da Allah shine abun tsoro. Shin alaka da Allah tana kyautatuwa ne ko tana lalacewa? Ga duk mutumin ƙwarai, idan kwanakinsa na karewa, ana so ya zama alakarsa da Allah tana karuwa. Ya dace ya zama alakar mu da Allah shekaran jiya, jiya ya fi shekaran jiya kyau, yau kuma ya fi jiya kyau. Sannan muna tanadin ya zama alakar mu da Allah gobe ta fi ta yau kyau. In ko ba a samu haka ba, to mun shiga cikin jama'ar da suka manta da Allah, kuma Allah ya mantar da su kawunansu. Ya ayyuhal ladina amanu, ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wannan zai zama cikin Suratul Hashir ko aya ta 18 da ta 19 da ta 20. Allah ya ce, ya ku masu imani, kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Duk duniya babu mantuwa mai muni kamar Allah ya jarrabi mutum ya manta da kansa shi da kansa. Shine bai san shi wane ne ba, ya manta shi musulmi ne, ya manta shi magidanci ne, ya manta shi bawan Allah ne, ya manta shi mai aure ne, akwai haƙƙi a kansa, ya manta shi uba ne, yana da 'ya'ya da zai ke so su yi koyi da shi. To babu lalacewa da ta kai mutum ya manta da kansa, ya girma bai san ya girma ba. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Wannan magana gaskiya ce. Idan ka girma, ya dace ga san ka girma. A cikin al'umma akwai al'amuran da bai dace ka yi ba. Wannan fa yana cikin mantawa da kai. Mutum shekarunsa su ja ya zama dattijo amma bai sani ba. Abinda matasa 'yan shekara 18 za su yi ana a'uzu billahi ku daina, shi kuma yana aikatawa. Babu asarar da ta kai wannan. So muhimmin abu, kar mu zama cikin wanda suka manta da Allah, Allah ya mantar da su kawunansu. Ya ce waɗannan su ne fasikai, kuma ya ce 'yan wuta da 'yan aljanna ba sa zama daidai. 'Yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikin 'yan aljanna. Muna da kaman awa 48 ko kuma 24 zuwa ga shekara sabuwa. Allah ta'ala ya kai mu a cikin imani. Kuma ita ce kalanda ta musulunci, su ne kwanaki na musulunci, su ne irge na addinin musulunci. Babu wata kalanda da Allah ya amince mana ita kamar wannan. Babu kwanakin irge da Allah ya amince mana kamar wannan. Ita take da alaka da azumin watan Ramadan, take da alaka da aikin hajji, take da alaka da zakka, take da alaka da yin umura, take da alaka yaushe ya halatta a je filin daga, yaushe ne bai halatta ba, take da alaka hatta da shekarunmu a bayan ƙasa. Mafiya yawan jama'ar da yau za su riƙa aiki da Gregorian calendar, in ka ji sun ce maka shekaransu 61, a mafiya yawan lokaci a musulunci shekaransu 63. Fiyayyen halitta sallallahu mun karanta ya bar duniya iya da 63. In ka ɗauki January to December, ai 61 da kaɗan ya rasu. Amma in ka yi ma muna riƙe irgen da yake rage mana shekaru, muna ɗauka mu ba mu girma ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na shida a cikin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun yi darasi biyar, yau za mu tashi a na shida. Kamar yadda na ce, darasin maimaici ne. Na karantar da littafin shekara 15, muhimmancinsa da fa'ida yasa ake maimaitawa. Allah ta'ala ya amfanar da mu da fa'idodin. Da aka fara, muna samun ilimi a ce ko ba a samu? Mun gane cewa babban littafi ne ko ba mu gane ba?
Saboda da dama kawai addu'an suke kiyayewa, ba a san falalan addu'ar ba, ba a san kariyar da ke cikinta ba, wata ba a san wajibcin karanta ta ba. Amma lokacin da ake bayani sai ka kana ƙara fahimtar addu'o'in, kana ƙara haddace su insha Allah ta'ala. Alhafiz, za a karanta kowanne ɗaya bayan ɗaya ne. In an yi addu'a ɗaya, malam zai karanta mu saurara, ta biyu sai mu biya tare da shi. Mafhum? Tayyib. Na uku insha Allah ta'ala sai na karanta na yi kuma ƙoƙarin fassarawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Babi na nawa za a tashi? Babi na 14. Na gane kenan insha Allah. Babi na 14 shine du'a'ul khuruji minal masjid, addu'ar fita a masallaci. Mun yi addu'a na shiga masallaci a darasi da muka tsaya sati da ya gabata. To yau kuma insha Allah shine addu'ar fita masallaci. Kuma ina roƙon in mun karanta, duk wanda zai fita a masallaci daga darasin nan yayi ƙoƙari ya ga ya karanta ta. Fa idza aratta an tahfiza sunna fa amal biha. Idan kana son haddace sunna, to ka riƙa aiki da ita. In kana aiki da ita, to kana haddace ta. Amma in baka aiki da ita, to baka haddacewa. Mafhum? Tayyib. Bismillah mara ikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبدأ برجله اليسرى ويقول: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
اللهم إني أسألك من فضلك.
اللهم إني أسألك من فضلك.
اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. بسم الله da sunan Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, min fadlik, daga falalarka. Allahumma simni, ya Allah ka kare ni, mina shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda aka nisantar da shi daga rahama ta Allah, wanda yake jefaffe. Wannan hadisi asali riwaya ne na Anas bin Malik bin Nadr radiyallahu an, kuma yana wurin Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadisi na 733. A even though hadisin iya da gaba uku, gaban farko na bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ita ce riwayar Anas bin Malik. Bangare na biyu, Allahumma inni as'aluka min fadlik, riwaya ne na Abu Humaid radiyallahu an. Allahumma asimni min shaitanir rajim, wannan kuma riwaya ce ta Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu an. So da haka sahabbai duka ukun su suka ruwaito wannan hadisi, kowa a ciki a ce sai ce bismillah, da sunan Allah. Mun yi magana mai tsawo akan bismillah a karatu na baya. Wassalatu wassalam, wassalatu da tsira, wassalam da aminci, ala rasulillah, ga manzon Allah. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, min fadlik, ka bani daga falalanka. Allahumma, ya Allah, Allahumma simni, ya Allah ka kare ni, mina shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda yake abun nisantarwa daga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba za mu gane shi musulunci is a complete religion. Waɗannan fa irin abubuwa da muke da su, duk duniya babu wani addini da ke cika da civilization da tsari irin addinin musulunci. A musulunci fa kasuwa in za ka shiga akwai addu'a. Shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu an da kuma Umar ma idan ka farka akwai addu'ar da kake gabanin ka miƙe, la ilaha illallah. Ai wani tsari sai addinin musulunci. Shi yasa sauƙin musulunci ba a wahalatar da kai wai sai ka yi innovating, ka kirkiro wani abu ba. A'a, kawai abin da ake neman ka shine biyayya. Duk wani abu an tsara maka, an sanya falala a cikinsa. Wannan da haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Babi na gaba, azkarul azan, zikirori da ake yi a lokacin al'azan, kiran sallah.
Kalmar azan kaman announcement ne, ka shine azan kaman announcement, wani public announcement. To kiran sallah tsarinsa shine sanarwa ne, ya zama ko da mutane sun shagala, mace a gida tana girki, wani yana kasuwa yana kasuwa ciniki, wani na ofis yana aiki, wani mai sana'ar hannu yana kafintanci ko walda, daga an fara kiran sallah sai ce ha lokaci yayi. Shi yasa ita sallar ba a son a yi ta a ɓoye, ana so a yi announcing ɗin lokacin shiganta don duk wani musulmi ya shirya. In yana bukatan kama ruwa ya yi, in yana bukatan alwala ya yi, idan yana bukatan alwala ne kaɗai ba kama ruwa, in kuma iya da alwalarsa kawai sai ya shirin tafiya masallaci. Shi yasa ake so zama tsakanin kiran sallah da shiga sallah dan samu lokaci. A wasu lokutan sallolin za ka ga lokacin ma iya da tsawo, kaman asuba, salatul fajr, kira nawa ake? Biyu, saboda tafi wahalar sha'ani, lokaci ne na bacci. Sai a yi kiran farko a sa ka yi shiri ka gane face abun ya kusa. In an yi ta biyu kuma shikenan sai ka tashi. Mafhum? Tayyib. In kuma Allah ya sa lokacin an kira ma kana qiyamul laili, to daman irin ku ake nema, wanda suke rukubanun fil laili ko? Eh, haka ake buƙata. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So al'azan, kiran sallah, shine kaman sanarwa insha Allah. Bismillah aramma.
يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله.
Ai za ka biya mu biya ɗin ko musamman hayya ala salah wa hayya ala falah.
حي على الصلاة.
Hayya ala salah.
وحي على الفلاح.
Wa hayya ala falah.
لا حول، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله.
Fa yaqul: La hawla wala quwwata illa billah. Azkarul azan, zikirorin kiran sallah. Yaqulu mithla, zai faɗi misalin ma yaqulul mu'azzin. Idan ka ji ana kiran sallah, to irin abin da mai kiran sallah yake faɗa shi ake so kai ma ka faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma kai Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ya yi ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka yi. In ya yi ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kai ma ka yi. Lokacin da ya zo ya ce hayya ala salah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Mafhum? Idan yayi hayya alal falah, nan ma sai ka yi la haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi riwaya ne na Imamul Bukhari rahmatullahi alai. Hadisin yana cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 611. Sahabin da ya kawo hadisin shine Sa'ad bin Malik Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri shine asali Sa'ad bin Malik bin Sinan. Alkunyarsa shine Abu Sa'idin al-Khudri, amma asalin sunansa Sa'ad bin Malik bin Sinan shine asalin sunansa. Akwai sahabban da an fi sanin su da alkunyarsu fiye da sunansu, kaman Abu Huraira, asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhar a magana mafi inganci, radiyallahu an. Kaman Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq, asalin sunansa menene? Abdullahi bin Uthman. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, shi kuma mai sunansa Abdullahi bin Qais. Abu Sa'idin al-Khudri asalin sunansa Sa'ad bin Malik bin Sinan. To su an fi sanin su da alkuniya fiye da sunayensu. Mafhum? Tayyib. Don haka zai faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗa, sai dai idan ya zo wajen hayya ala salah, shine ku taho zuwa ga yin sallah. Hayya alal falah, ku taho ku gaggauta zuwa ga samun babban rabo. To a nan mutum sai ce la haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Sai mutum ya faɗi wannan addu'a din a lokacin. Mafhum? Tayyib. Don haka asalin hadisin cewa yi idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin. Haka hadisin ya ce, idan kun ji mai kiran sallah yana kira, to ku riƙa faɗan kwatankwacin abin da yake faɗa a kiran sallah din.
Sai riwaya ta biyu ta ce idan ya ce hayya ala sala, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal falah, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye, idan ana kiran sallah ana so a babin ladabi mu daina surutu. Idan ana kiran sallah, ko da darasi ake, ana so a ɗan dakata a bar mai kiran sallah ya kammala kiran sallah. Idan karatun ƙur'ani muke yi, za mu tsaya ko kuma ya dace mu ci gaba? Wannan ƙa'ida ce fiƙihiyya. Da kiran sallah, mai kiran sallah yana yi, da ka saurara ka riƙa bin bakinsa da karanta ƙur'ani, wanne fi lada? In ka karanta ƙur'ani, harafi nawa ne a ciki? Kowane ɗaya lada 10. Mujahid bin Jabr ya ce akwai harafi 321,180 a ƙur'ani, kowane ɗaya lada 10. In ka karanta ƙur'ani duka, kana da akalla ya kai mai ya kai lada 3,211,800. So kaga babu wannan lada a kiran sallah ba. Me yasa zaka bar mai falala kai wani? Malamai suka ce a ƙa'ida abin da yake da lokaci keɓantacce akan saurara a yi shi a lokacin kada ya wuce akan wanda yake da lokaci yalwatacce. Kana iya karanta ƙur'ani ko da safe ko da rana ko da yamma ko da dare, amma bin bakin mai kiran sallah fa babu dama ne sai a lokacin kiran sallah. So da haka duk da karatun ƙur'anin ya fi falala, sai ka bari ka bi kiran sallah. Saboda me? Saboda shi iya da takaitaccen lokaci ne, wannan kuma lokacinsa yalwatacce ne. So ko da abun da yake mai ƙarancin falala lokacinsa takaitacce ne, to ana yin sa a bar wanda ya fi shi falala da yake da yalwan lokaci. To wannan shine babi din. Mafhum? Tayyib, na'am.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن.
To ina.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
يقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأن محمدا عبده ورسوله.
وأن محمدا عبده ورسوله.
رضيت بالله ربا.
رضيت بالله ربا.
وبمحمد رسولا.
وبمحمد رسولا.
وبالإسلام دينا.
وبالإسلام دينا.
يقول ذلك.
كل ذلك.
عقب تشهد المؤذن.
عقب تشهد المؤذن. A daidai wane wuri ake karanta wannan addu'a? Na'am, bayan an ce me? In an gama kiran sallah ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Wa yaqulu, yana cewa, wa ana nima, ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammadan, kuma lalle Annabi Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzansa. Raditu billahi rabban, na amince na yadda da Allah shine mahalicci, wa bi Muhammadin rasula, kuma na amince Annabi Muhammad manzon Allah ne, wa bil Islami dina, kuma addinin Musulunci shine addini na. Wannan hadisi asali riwaya ne na Imamu Muslim, yana hadisi na 385 na wa ana ashhadu. Kuma akwai riwaya ta Ibnu Khuzaima rahmatullahi alai, hadisi na 422. Hadithin waye rawaito hadithin? Hadithin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an. Sa'ad bin Abi Waqqas iya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, sahabbai 10 da aka musu bushara da aljanna. Yaqulu dhalika aqiba tashahhudil mu'adhdhin, yana faɗan wannan ne a ƙarshen shahadan mai kiran sallah.
Yadda kuka saba a fahimta, haka magabata suka saba a wajen cewa ina ake fada. Abin da ya fi shahara shine bayan an kammala kiran sallah gaba ɗaya, la ilaha illallah, sai ka ce wa ana ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil Muhammadin rasula wa bil Islami dinan. A wata riwaya kuma raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Wannan babu matsala a kai dan an gabatar da ɗaya akan ɗaya. Fassara na biyu suka ce inda liman mai kiran sallah ke cewa ashhadu an la ilaha illa, sai ka ce wa ana ashhadu. Abin da ya fi tabbata shine za a faɗa ne a ƙarshen kiran sallah, shi ya fi tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن، يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ina ga mu yi ɗaya bayan ɗaya kenan ko?
يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فراغه من إجابة المؤذن، يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ustaz ya haɗa mana guda biyu dai, na ce ɗaya. Sai mu fara ɗaya, sai a maimaita na biyun ko? Yusalli ala nabi, bayan an kammala kiran sallah yayi wa ana ashhadu zuwa ƙarshe, yusalli ala nabi, sai kuma yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da faraghihi min ijabatil mu'adhdhin, bayan kammala amsa wanda yake yi wa mai kiran sallah. Bayan amsawa da ake yi mai kiran sallah sai a yi salati. Wannan hadithi riwaya ne na Muslim rahmatullahi alai. A cikin Sahihu Muslim wannan hadisin aka kawo, sai aka kawo na wa ana ashhadu, a jere suke. Shi wannan na farko a sama, wannan a ƙasa. A nan littafin kuma sai ya kawo wa ana ashhadun gabanin ya kawo wannan. So shi na wa ana ashhadu hadisi ya 385, wannan kuma 384, shi ya zo gabanin wannan. Kuma hadithi ne riwaya na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, cewa bayan an kammala kiran sallah, mun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to ana so mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Wanne ne salati mafi inganci? Shine salati na Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Iya da fuskoki kala-kala, kowanne aka ɗauka a ciki aka yi yayi. Daga cikin fa'idan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati shine cewa daga kiran sallah har zuwa ta da ikama lokaci ne na amsa addu'a. To yi wa fiyayyen halitta addu'a, kamar yadda yake cikin Jala'ul Afham fi Fadli Salatu Wassalami ala Khairil Anam, iya daga cikin manyan dalilan da ke sa Allah ta'ala ya karɓi addu'ar ka idan ka yi. Yi wa fiyayyen halitta salati yana da matuƙar tasiri wajen karɓan addu'a. Iya daga cikin ladabin addu'a, a gabanin ka fara ka yi wa fiyayyen halitta salati, a ƙarshe idan ka zo ka yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai hadithi da ya ce kullu du'a'in mahajubun hatta yusalla ala nabi. Wannan hadithi iya cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadithi na 2035, cewa dukkan wata addu'a ana sha makance ta, ana kulle mata ƙofa, ba ta shiga wurin Allah har sai an yi wa manzon Allah salati.
Kowace addu'a ana rufe ƙofa, ba a buɗe mata gate, sai ka yi wa fiyayyen halitta salati, sai a buɗe gate ɗin tukuna, sai addu'a ta wuce. Hatta yusalla ala nabi ko hatta yusalli ala nabi, har sai ya yi wa annabi salati, ko hatta yusalla ala nabi, har sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Kuma in kamar salati bayan wannan, iya da fa'ida na cewa dalilin salatin Allah ta'ala zai maka guda 10, zai ɗaukaka darajar ka sau 10, zai kankare ma kurakurai 10. Akwai hadithi a Sahihul Jami, hadithi na 2359, da yake cewa idan mutum yau manzon Allah salati sallallahu alaihi biha ashara, zai maka 10. Sannan wa huttat anhu ashara khati'at, za a kankare mar zunubai 10. Sannan wa rufi'at lahu ashara darajat, za a kuma ɗaukaka darajarsa sau 10. Gara ɓasa 30 a nan kaɗai, banda kuma karɓan addu'a da shi yasa bayan kiran sallah ana so mu yi wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Na'am. Wa yaqulu, sai a maimaita wannan.
يقول: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Wa yaqulu, kuma zai ƙara faɗan wannan a bayan kiran sallah. Wannan hadisi da ya kawo shine: Allahumma, ya Allah, rabba, mahalicci, hadhihi da'awa tamma, wannan kira ne cikakkiya, wasalatul qa'ima, kuma sallah ce ta dindindin, ati Muhammadan wasila, muna roƙonka ba wa Annabi Muhammadu, ko ina roƙonka ba wa Annabi Muhammadu alwasila, daraja ƙololuwa aljanna, wal fadila, da kuma ƙarin martaba, wa ba'athu, ka da shi, maqaman, a matsayi, mahamuda, abun yabo da godiya, allazi, wanda, wa'atta, ka masa alkawari, innaka, lalle kai, la tukhliful mi'at, baka saba alkawari. Innaka la tukhliful mi'at, za mu yi magana akan sa daga baya insha Allah. Wannan hadisi asali hadisi ne na Bukhari rahmatullahi alayhi a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadisi 614, riwaya ne na Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, shi ya ka hadisi din cewa idan an kammala kiran sallah, bayan kayi wa ana ashhadu zuwa ƙarshe, kayi salati ga fiyayyen halitta, sai ka ce: Allahumma, ya Allah, rabba, mahalicci, hadhihi ad-da'awa at-tamma, wannan kira ce cikakkiya, gayyata ne cikakkiya. Me ake kira da gayyata cikakkiya? Me ake nufi da shi? Malamai suka ce abin da ake nufi shine da'awatu tauhid, kira zuwa ga kadaita Allah, shine ad-da'awa at-tamma. In ka duba kiran sallah ga baki ɗayansa tauhidi ne. An fara da girmama Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ashhadu an la ilaha illallah. Kaga an yi mai tabbatar da Allah kadai ya dace a bautawa, ba abun bauta da gaskiya sai shi, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, annabi manzon Allah ne. Sai kuma aka kira ka zuwa ga sallah. Ita sallar in ka duba ibada ce da ke tabbatar da ka amince Allah shi ya halicce ka, kuma shi kadai ya dace a bautawa. Babu wata ibada da ɗan adam ke kaskantar da kansa a cikinta irin sallah, musamman a lokacin sujada. Duk musulmi, duk matsayinsa a duniya, in ya zo sallah, in dai lafiyarsa kalau, sai ya sa goshinsa a ƙasa. Shine asalin fa nuna kai ba kowa ba ne, cewa kai bawa ne. Ƙololuwar na cewa kai bawa ne kenan, sai ka saka goshinka a ƙasa. In banda Allah, wa za a sa wa goshi a ƙasa? Ai babu. Allah kaɗai za mu je mu tsuguna mu sa goshi a ƙasa mu bauta masa. Kuma a sallan farilla kaɗai sai ka yi wannan sau ɗaya sau 17 a kullum, sau 17, sau 34 a kowace raka'a, sai ka yi sau biyu ka sa goshinka a ƙasa, banda sallah ta nafila. To wannan ita ce addu'a at-tamma, shine kiran tauhidi, kadai ta Allah. Was-salatil qa'ima, al-qa'ima ay ad-da'ima, ad-da'ima, sallah da take permanent.
In dai kana lafiya, ba yarinta ba, ba taɓuwar hankali ba, to haka za a yi ta yin ta har a koma zuwa ga Allah. Ko kai a tsaye, in ba za ka iya ba ka zauna, in ba za ka iya ba a kwance ma sai an yi ta. Ati Muhammadan alwasila, ya Allah ka ba wa Annabi Muhammad alwasila. Alwasila ita ce almanzila al'aliya fil janna, wata daraja ce maɗaukakiya a cikin aljanna. Malaman hadithi da dama sun tafi wannan darajar aljanna ƙwaya ɗaya ce, ba mutane biyu ba ne, ƙwaya ɗaya ce Allah zai ba wani mutum wata daraja a cikin aljanna, shine alwasila. Mutum ɗaya ne a wurin. To shi yasa yanzu muke ta addu'a cewa Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma insha Allah ta'ala Allah ya bashi. Addu'ar mu muna roƙo ne, amma a babin godewa Allah cewa an ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a babin ladabi ya ce mu ɗaya za a ba, kuma ina fatan na zama ni ɗin ne. Wannan babin tawali'u ne nasa sallallahu alaihi wasallam, ina fatan ya zama ni ɗin ne, insha Allah ta'ala shine. Ai idan akwai mutunci, ai naka naka ne. In muka je aljanna duka annaba da manzanni namu ne, amma kuma shi ne na farko a cikinsu a wurinmu, saboda mu ɗin shi aka aiko mana. Dukkansu mu ba ma bambance tsakanin annabawa da manzanni. Annabi Isa namu ne, Annabi Musa namu ne, Annabi Ibrahim namu ne, dukkan annabawa namu ne, amma namun namun shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wannan ba son kai ba ne, su ma annaba da manzannin shine shugabansu a gidan aljanna. To wannan an kira wurin alwasila. Kalmar wasila kuma a ka'idar Larabci shine kaman tsani. Tsani, idan za ka hau zuwa ga wannan rufin na masallaci, a yana da wahala in kana so ka je ka taba, amma aka sa maka tsani, kana takawa kana takawa, za ka taba cikin sauƙi, ko ba haka ba ne? To shi yasa wannan alwasila wani tsani ne da ke kai shi zuwa ga Allah, kuma ya ɗaukaka darajarsa akan dukkan halittun Allah subhanahu wataala, ba wai a nan duniya ba, har a cikin aljanna din. Akwai kalmar wasila a Ƙur'ani ko babu? Wa zai iya bani? Suratul Ma'ida, bismillah. Ina? Na'am. Ok, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihuna. Aya ta nawa a Ma'ida? Aya ta 35. Allah ya maka albarka. Haka ne. Akwai wata ko babu? Akwai wata. Wace ce? Suratul Isra, bismillah. Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Aya ta nawa? Aya ta 57. Allah ya maka albarka. Akwai wata? Ina yan harji? Akwai wata wasila a Ƙur'ani? A magana mafi inganci su biyu ne kaɗai duk Ƙur'ani. Bayan wannan Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata ta 35, sai ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata, Isra'i, aya ta 57. Su biyu ne kaɗai a Ƙur'ani. So muna roƙon Allah ya ba Annabi Muhammad wasila. Wal fadila, al fadila kuma ƙarin daraja ne akan wasila din. Al fadila kuma iya nufin cewa martaba ce, ya ƙara masa bayan wasilan, to ya ƙara masa martaba a cikin me? A cikin aljannan. Duk da cewa duk ɗan aljanna iya da martaba, amma wani ya fi wani, saboda inna fil janna mi'a daraja. A cikin aljanna ɗin nan daraja da martaba daban-daban guda 100 ne. Akwai aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji huɗu, har aji 100. Aji nawa kake roƙo? Wallahi mu 100n muke roƙo. Daman ai ka'idar sunan, za ka roƙi aljanna, ka roƙi ƙololuwa. Kar ka je ka roƙi aji ɗaya kuma ka subuto a barka a tudun la'arafi, sai ka subuto. Mafhum? Tayyib. Da haka ka'ida ne sai mu roƙi ƙololuwa ɗin. So wannan martaba ce. Wa ba'athu, ka da shi maqaman, matsayi mahmuda, Abun yabo, abun godiya, allazi wanda wa'atta, ka masa alkawari. Wane matsayi Allah ya masa alkawari? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wani sura? Isra'i, aya ta nawa? 79. Haka ne, zai zama 79. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da sannu Allah zai tada kai a wannan mataki wanda yake abun yabo, abun godiya. Sai innaka, lalle kai, la tukhliful mi'ad, baka saba alkawari. Da dama ana suna sa wannan, amma a magana mafi inganci, kamar yadda babban malamin hadisi, muhaddithul asr, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya faɗa, wannan ƙarin bai inganta ba, wato yana da shuzudi a ciki, riwaya ce shadza. Ƙa'ida riwaya shadza a wurin malaman hadithi, isnadin ya inganta, amma tana mukhalafa, tana cin karo da wata riwaya ta al-mahfuz waɗanda ingancin isnadi da kuwatul hifz ya fi na wannan, kuma babu yadda za a yi jam'u bainahuma a cikin sauƙi. Kawai kai tsaye magana ɗaya ce, dole sai a ɗauki ƙwaya ɗaya. To riwaya ta waɗanda suka fi thiqat da kuma tamul dabt sai a ɗauke ta a matsayin mahfuz. Wanda kuma aka samu matsala a cikin riwayar sai a ce mai ashaz, wanda ake gake da ɗan da'aful hifz. Da bambanci da tsakanin al-ma'ruf wal munkar, iya da bambanci. Wannan dukkaninsu a magana mafi inganci isnadin ana iya karɓa, amma kuma magana ɗaya ce, dole ɗaya za a ɗauka, sai a duba wanda isnadin ya fi ƙarfi a bar ɗayan. Idan ka duba cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, a mujalladin farko, namba na 261, ya ce hadithi din wannan riwaya ce shadza, don haka ba a kafa hujja da ita ba. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
يدعو لنفسه بين الآذان والإقامة، فإن الدعاء حينئذ لا يرد.
Yad'u li nafsihi, yana kira, yana addu'a wa kansa, bainal adhan, tsakanin kiran sallah, wal iqama, da iqama, fa inna du'a, lalle addu'a, hina idhin, a wannan lokaci, la yurad, ba a mai da addu'a din. Wannan hadisi riwaya ne na Tirmizi rahmatullahi alai, hadisi na 212, riwayar Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Sa'ad bin Malik bin Sinan, cewa daga kiran sallah zuwa ta da ikama iya cikin auqatul ijaba, lokutan karɓan addu'a. Addu'ar da kai a lokacin Allah baya mai da ita, iya cikin auqatul ijaba. Addu'a da aka yi daga kiran sallah zuwa ta da ikama, Allah ta'ala baya mai da ita. Mu kiyaye wannan, Allah baya mai da ita. Waye faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu ka yi wa Annabi adalci ko tauhidi ya cika a zuciyarka idan ka je kana addu'a tsakanin kiran sallah da iqama kuma kana kokwantan an karɓa ko ba a karɓa ba? Ai ba ka yi ladabi ba. A ka'ida idan kana addu'a, kar ka kuskura ka riƙa kokwanto shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Ka sakankance da cewa Allah ta'ala ya karɓe ta. Ba a so ka riƙa addu'a kana kokwanto. Kokwanto a ciki, kana tunanin ko zai karɓa ko ba zai karɓa ba, yana sa Allah ta'ala ba zai karɓi addu'ar taka ba. Shi yasa dole sai kana yi kana da mai yaƙini da cewa Allah ta'ala zai amsa maka. Kar ka riƙa kokwanto. In ka roƙa kawai ka sakankance, haba, Allah ta'ala ai zai bani, me yasa Allah ba zai bani ba? Ai Allah ta'ala zai bani, me yasa? Kar ka yi kokwanto. Kokwanto yana hana a karɓe ta. So tsakanin kiran sallah da ta da iqama, insha Allah ta'ala, addu'ar Allah ta'ala baya mai da ita. Wani hadisi ya ce la yuraddu du'a bainal adhani wal iqama, ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama, insha Allah. Na'am.
دعاء الاستفتاح.
Du'a'ul istiftah, wannan kuma addu'a ce ta istiftahi. Mafiya yawa takaddunmu na fiqihu na malamanmu, musamman a masabar Malikiya, manya-manyan malamanmu da muke ga darajarsu da girmansu, Allah ta'ala ya gafarta musu, muke ga ikhlasinsu, da damansu yawanci ba su kawo du'a'ul istiftah a cikin takaddunsu ba da dama, sai 'yan kaɗan. Akwai wanda sun kawo, sai 'yan kaɗan. Wannan ya sa farkon karantar da du'a'ul istiftah a sallah, An yi ta samun ɗan kace na ce a Najeriya, amma yanzu alhamdulillah kowa ya bi. Alhamdulillah. Wai ita sunna hantsi ne leƙa gidan kowa. Ni na san akwai time da ana sallah, in liman ya yi kabbara ya ɗan yi shirin nan yana du'a'ul istifta, shine addu'ar buɗewa, sai an yi ta gabanin a fara bayyana karatu, ya yi ta kawo rikici a masallatai. Amma yanzu duk ya wuce, an saba. Akwai lokacin da ko jiyarwa bayan liman da ake yi fa ya kawo rikici a ƙasar nan da yawa. An yi ta rikici, ba kuma wai a ƙauyuka ba fa, mu da muke lokacin a jami'a, har a jami'o'i ana rikici. Wai inda aka tara waɗanda suke ga intellectuals ne, wani zai ce maka ai ba haka muka ga iyaye da kakannu suke yi ba. Kuma hana cewa fa ba sai an jiyar a bayan liman ba fa, ba fa nesa ba ne. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa fa, ya kawo ko cikin littafinsa na me, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya ce wannan shafi na 99 zuwa na 100, ya ce wal afdalu an yarfa al Imamu sautahu fa ya ummuhum li'annahu min waza'ifil imam. Saboda jiyarwa haƙƙin liman ne ba na ladan ba. Liman ne ake so ya jiyar da duk wanda suka zo sallah da sautinsa, in yayi kabbara kowa ya ji. Sai dai in ba zai yi bane, to sai wani ya taimaka masa ya isar. In jama'a suka yi yawa ko aka ɗauke wuta, ya halatta wanda ke wajen masallaci ma ya jiyar dan ya isar ga waɗanda ba sa ji. Amma ba wai kawai liman ya zo yana kabbara Allahu akbar kowa na ji ba, wani yana can sai Allahu akbar. Wannan gaskiya ba aikinsa ba ne. Amma alhamdulillah yanzu abin da ya ba mu wahala na farko a lokacin shine sai a ce to ai ba haka aka ga iyaye da kakannu suke ba. Na biyu sai a ce to ai Makka da Madina ma ana yi. Sai a ce maka to ai Makka da Madina ma ana yi. To waɗannan su ne hujjoji. Shi kuma a musulunci ana kafa hujja da aikin mutumin ƙwarai fa in ba a samu nassi ba. In aka samu nassi ya tabbatar ko ya kore, to ai maganar manzon Allah ko karantarwansa ko aikinsa ai shine hujja. Da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin. In annabi ya magana, ai ba maganar wannan ajin take zama hujja, ko magana ta ƙare. In annabi bai faɗa ba, to muna duba magabata, amma in annabi ya faɗa, to magana ta ƙare. In taka ta dace da tasa mun ɗauka, in ta saba sai mu wuce mu ɗauki tasa mu bar maka taka. To sai aka yi ta kafa hujja da Makka da Madina. Eh, Makka da Madina wuri ne mai daraja, babu kokonto. Masallatan da babu masallaci mai daraja su a duk duniya. Limaman da ke wurin manyan mutane ne, masana addini ne da makamantansu, kuma ƙasa ce ta musulunci. Sarakunan ƙasar suna ƙoƙari wa musulunci matuƙa da gaske. Ni ba da kokonto akan ƙoƙarinsa, suna ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma ba na cikin masu zagin su. Kana zaune a Abuja, ana bin ka bashin ɗan wake, ka ci a wusa baka biya ba. Ka je restaurant aka haɗa maka abincin 7,000, ka cinye, ka sulale ka gudu. Tun da ake baka taɓa ba musulunci naira 20,000 ba. Daga an fara zagin sarakunan Saudi sai ka ji ya ce ai wallahi mutanen kaza ne, mutanen banza ne. Kai ka ji shi, kai kuma mutumin menene? Kai me kai wa addinin gabanin ka zage su? Ai gabanin ma ka yi comment, ka kwatanta irin abin da suke yi mana. Kai ka san hidimar da suke wa addini ko komai sai an gudu an fada? Yan adam ne, suna iya kuskure, babu kokonto. Amma abu ɗaya shine alkhairansu yayi wa kurakuransu fintinkau. In za ka musu adalci, mai yiwa ka irga alherinsu guda 1000 gabanin ka samu kuskure ƙwaya ɗaya. To wanda yake da wannan ya dace a tsaya ana faɗan sharrinsa a manta da alherinsa? Bai dace ba. Mu riƙa yin adalci na magana. Wani lokaci har masu da'awa ana samu a kuskure, mutum ya zama bayi da aiki sai cin mutuncin ƙasar Saudi Arabia, ko mutum ya ce da'awar sunna yake yi. In kaga sun yi kuskuren, ka tashi a cikin dare ka yi kiyamun laili, ka roƙa musu Allah, Allah ya kare su daga shaidan, ya sa su gyara kuskuren, Allah ta'ala ya taimake su akan daɗe. Gyaruwar su gyaruwar musulunci ne, lalacewan su lalacewan addini ne. Waɗannan masallatai biyu da Allah ya suka zama custodian, ba ka da ikon yin sharaɗin rukunin musulunci na hajji sai ka je wurin, kuma nan ne alƙiblar mu. To me ribar ka idan sun samu matsala? Me ka ci riba da ka ɓata lokacin magana kana bin diddigin neman kurakuransu, kurakuran ma da watakila ba kuskure ba ne, ƙarancin wayewanka ne da rashin sanin rayuwa ya ɗauka ka ɗauka kuskuren ne. Gara ka zauna, ka tashi a dare ka roƙi Allah, Allah ya shirye su. Haka ake yi. Mu kira alkhairansu, ni na san alkhairinsu ninkin ba ninki da ba zai irgubo wa addini. Wasu al'amuran ma a ɓoye ake yi, babu wanda yake sani. Yanzu mu a ƙasashen mu 'yan gudun hijira ai tanti muke musu, ma kai tanti ka ajiye su ana kayi ƙoƙarin lajiwa ne yayi. Su 'yan Siriya gudun hijira Mutum miliyan 3 da yankai, gidaje ba aka ba su aka sauke su, kuma abinci ake musu 3 square mil yadda suke so. Gidaje ne, ba abun nan ba, haka ake musu. Misali kaɗai nake baka, amma baka sani ba. Yanzu Muhammad bin Salman, bai wuce sati ba manyan ƙasashe na Turai suka je wajensa cewa dole sai ya amince da ƙasa kaza ta Isra'ila, an yi kaza, ta zama ƙasa kaza. Buɗan bakin sai ya ce ba za mu amince da wannan ba sai an ba wa Palestine 'yancinta. Mutanen da ya gaya wa, kai ko duk Abuja aka baka kyauta ba za ka yi kallon idan suka faɗa ba. Amma kana nan kawai kuskurensa kake tsammani, sai ka ginu akai, baka taɓa tuna iya da kuma alkhairi ba. So mu riƙa yin adalci in muna magana. Mu a musulunci, har wanda ba musulmi ba sai ka masa adalcin magana, balle wanda yake musulmi. Tabbas suna iya yin kuskure, sai mu roki Allah ya kare su daga kuskuren, ya sa su gyara. Ai daidai ɗinsu Allah ya karɓa. Babu wani abin da addu'a ba za ta gyara ba. Addu'ar da za ka yi na minti ɗaya, tasirinta ya fi taɗin da za ka yi na shekara 100 a kansu kana zagin su. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب.
A ran ma da kana dage ana karanta da za su haddace da sauƙi, a riƙa rera zai fi ma'ana. Please. Allahumma bismillah.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
Allah, na'am, okay, sai ya biya na farko mu biya ko? To bismillah, kai na farko.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
اللهم باعد بيني وبين خطاياي.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
كما باعدت بين المشرق والمغرب.
اللهم نقني من خطاياي.
اللهم نقني من خطاياي.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
اللهم اغسلني من خطاياي.
اللهم اغسلني من خطاياي.
بالثلج والماء والبرد.
بالثلج والماء والبرد. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira rahmatullahi alai radiyallahu an, kuma hadisin Imamul Bukhari ne, iya cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 744, cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya yi kabbaran sallah haka, misali Allahu akbar, baya fara karatun sallah sai ya karanta akalla ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i da ke wannan babi da za mu karanta su insha Allahu ta'ala. Suna da dama, ko da guda ɗaya ka haddace ka karanta, insha Allahu ta'ala ya yi. In ka haddace su duka, kana yin attanawwu, shine yanzu kai wannan, in an jima kai wancan, gobe kai wancan, jibi kai wancan, yafi. Idan sunna ta zo da fuskoki da dama, to idan za ka iya raya dukkan fuskokin, wannan ya fi falala akan ka riƙe fiska ɗaya ka manta da sauran. Shi yasa malaman qawaidul fiqhiyya ke cewa waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. Idan ibada ɗaya ta zo da fuskoki da dama, to ana so ka yi fuskokin daga lokaci zuwa lokaci. Min babil misal, fiyayyen halitta sallallahu alaihi zai fita a sallah, yakan iya sallama kala kala. Wani lokaci ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, dama da hagu. Wani lokaci zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah a dama, a hagu sai ce assalamu alaikum. Ya tabbata a sunna. Yana iya cewa a dama assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, a hagu kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. Na huɗu kuma zai cewa assalamu alaikum. Duk wanda kai ka fita a sallah. Amma a ka'ida shine idan za ka iya raye fuskokin, a wannan sallar ka yi wannan, a waccar ka yi wannan, ya fi lada akan wanda ya riƙe fuska ɗaya na rayawa. To duk addu'ar da ta zo ko wata ibada ita ɗaya ne fuskoki daban, to ana so mu riƙa yin fuskoki daban-daban. Haka kaman tahajjud ko qiyamul laili a Ramadan yakan yi fuskoki da dama. Wanda muka fi sabawa Biyu a yi sallama, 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 sai ɗaya. Ko kuma biyu a yi sallama, biyu sallama, biyu sallama, biyu sallama, sai a yi uku. Wani lokaci yakan yi guda huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, sai uku sallama ɗaya. Wani lokaci yakan yi raka'a ɗaiɗai guda takwas babu tahiya, sai a ta takwas ɗin yake yin tahiya ya sallama, kuma sai ya ƙara yin biyu a zaune tukunna, sai ya ƙara guda ɗaya. Duka ya tabbata a sunna. Mafhum? To a ka'ida idan kana so shine in an karantar da mutane, kullum nakan so sai an karantar da mutane a aiki da abu, saboda al'insanu aduwwun lima jahila. Dan adam abokin gaban abun da ya jahilta ne. Wani idan kamar wata fiska gani yake kamar sallan ba ta yi ba. Lokacin da aka fara hana fajiyarwa a bayan liman, a tabligh khalfal imam, akwai wanda za a yi sallan ya juye. Wata ran mun yi sallah a makaranta ne, je ce akar makalla an yi fa sallan babu liman. Na ce a da liman, ladan ne babu. Ya ce eh haka ladan ne. Ya ce sallan ta yi. Na ce me yasa ba za ta yi ba? Mun taba zuwa da awa ƙauye shekara 22 da suka wuce a wani ƙauye. Muna kammala tunatarwa suka ban dama na yi sallah. To gabanin a yi sallah bayan karatu sai limamin ya mun tambaya, ya ji akar makalla sati da ya gabata wani ya zo daga cikin garin Gombe nan ƙauye, muka bashi ya mana sallah, kuma ya yi sallan ya tashi ya tafi bayi da ko carbi. Sallar ta yi? Liman fa bayi da carbi. Sai ce mun sallar ta yi, kuma ni ma har ga Allah ba da carbi aljihuna. Ya ce sallar ta yi? Wani fa a hakan zai yi ne ya gwada imaninka. In ka ce ta yi, in bai yadda da kai ba sai ce to wannan ma ba na ƙwarai ba ne. Mutumin da a ce liman bayi da carbi kuma sallarsa ta yi. To kaga wannan ka je karantar da su, ba za ka je kai ta musu wasu fuskoki ba. Wannan sai ka bi su a hankali har sai sun fahimci addinin mataki mataki. Wata ran aka zo wajen sai a yi a wuce ba a samu matsala ba. Amma kar ka zo mutane tauhidi bai ishe su ba, haka kawai ka zo kana kawo musu ba za a jiyar da bayan liman ba, ba za a yi kaza ba, ba za su fahimce ka ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am. Allahumma ya Allah, ba'id, ka nisantar da ni, baini tsakanina, wa baina khatayaya, da kuma tsakanin zunubaina. Khataya shine jam'i na khati'a. Khati'a mufradi ne, singular. Khatayaya kuma jam'i ne, plural. So da haka ya Allah ka nisantar da ni tsakanina da zunubaina, kama ba'atta bainal mashriq wal maghrib, kamar yadda ka nisantar da mafita rana da mafaɗanta. Allahumma ya Allah, naqqini, ka tsaftace ni, min khatayaya, daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farin kaya daga dauda. Babu wani kaya da yake bayyana dauda kaman fari. Babu kuma kayan da idan ya wanku ana gane ya wanku kaman farin kaya. Shi yasa Bahaushe yana cewa wai farin kaya ba na kazami ba ne. Shi idan ya wanku ya fi kowanne bayyanuwan cewa ya wanku. Wani kayan zai ma bai wankun ba amma ba a ganewa, amma farin kayan bai wanku ba sai ka gane. Shi yasa ba mai sa farin kaya fa sai wanda ba kazami ba. Shi yasa fiyayyen halitta bai da kayan da yake so kaman fari, don shi mai tsafta ne, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ka da tsafta, farin kaya ba zai yi ba. Don mai farin kaya mafiya yawa kullum aka sa gobe sai an sabunta wani. In dai an fita an yi wuni an dawo, to farin kaya baya maimaituwa. Wani kuma malalaci dan ya dan dawo sai ce a dan ƙara goge su, sai a goge, sai ya sake mayarwa ba za a. Amma farin kaya in ka fita ka dawo ya dan yi datti aka ƙara dannewa, to ai kuma ya ƙara, shikenan dattin sai ya ga zama kamar starci, alamari ya lalace. To shi yasa ya kwatanta cewa Allah ka nisantar da ni daga zunubaina, ka tsaf ka wanke ni kamar yadda ake wanke farin kaya daga dauda, ya fito tas daga ka gani ka san sun wanku. Allahumma ghsilni, Allah ka wanke ni, min khatayaya, daga zunubaina, bisalji, da kaman snow, kaman ruwan kankara, walma, da ruwa, walbar, da kuma ruwa mai sanyi. Wannan duka kusan abu ɗaya yake nufi. Wannan ita ce ake cewa du'a'ul istiftah. In an yi kabbara gabanin a fara karatu, shirun da ake ita ake karantawa. Ana yin ta a dukkan sallah, kuma mun ga Ƙur'ani yadda ya ba wa sallah muhimmanci. Sati da ya gabata na ce sau nawa Allah ya kira sallah a Ƙur'ani?
Na'am. Sau nawa aka kira? Ni dai ba haka na faɗa ba. Yanzu wannan kai ka faɗa. Na'am. A ismi ta zo sau 85 daidai ne. A matsayin noun an kira sallah sau 85 ƙur'ani. A fi'ili fa? A fi'ili ta zo sau 15. Na'am, bismillah arama.
سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. سبحانك اللهم وبحمدك.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik.
وتبارك اسمك.
Wa tabaraka ismuk.
وتعالى جدك.
Wa ta'ala jadduk.
ولا إله غيرك.
Wa la ilaha ghairuk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, tare da godiya da yabo gare ka. Mun tabbatar da tsarkinka da yabo da godiya a cikinsa. Wa tabarakasmuk, sannan sunanka ya zama mai albarka ne. Dukkan sunayen Allah masu albarka ne, shi yasa ake addu'a da sunan Allah, Allah ya amsa. Wa ta'ala jadduka, jadduka shine azamatuka, girmanka ya Allah ya ɗaukaka. Mun amince da girmanka, maɗaukaki ne. Wala ilaha ghairuk, babu wani abun bautawa da gaskiya sai kai Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi riwaya ne asalinsa na Imamu Tirmizi rahmatullahi alai. Hadisi ne na 242. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a cikin ta hakikin Tirmizi ya tabbatar da hadisi ne ingantacce, kuma hadisin iya da hanya biyu. Akwai riwayar na Aisha radiyallahu anha, akwai riwayar Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu an. Dukkanin su biyu sun ruwaito. So wannan ita ma du'aul istifta ne, tafi gajarta. Idan na farkon zai baka wahala, sai ka fara haddace ta biyu in baka haddace ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, sai me? Wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Don Allah a haddace su gabanin sati mai zuwa. Sai mu dakata a nan wurin insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi akan wajjahatu wajhi, addu'a ta 29 kenan ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ka gafarta musu. Allah ka ƙara wa ƙasar mu zama lafiya. Allah ka haɗa mu da alkhairin duniya da lahira, ka kare mu daga sharrin duniya da lahira. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa.